Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai ɗakin shugaban ƙasa Mrs. Remi Tinubu ta ce mijinta fa ba mai siddabaru ba ne da za a yi tsammanin zai iya gyara matsalolin Najeriya a ƙiftawar ido da bismillah. Domin shugaba Tinubun ya gaji lalatacciyar ƙasa ne wacce ta yi dameji da tarin ƙalubale. Wata kotun Amurka ta yi watsi da buƙatar shugaban Najeriya Bola Tinubu tare da umartar jami'ar jihar Chicago da ta gaggauta miƙa bayanan takardun karatun Tinubun ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Gwamnatin jihar Kano ta ce tana sane da bayanan sirrin ƙarƙashin ƙasa na zama da ƙusoshin jam'iyyar APC ke yi domin yaɗa farfaganda kan shari'ar zaɓe, wanda kuma komai daren daɗewa laya ba za ta yi wa mai shirin mutuwa amfani ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙi al'ummar Najeriya da su daure su ci gaba da haƙuri game da yanayin takuri da tsananin rayuwa da ake ciki. Yana sane da wahalhalun da suke fuskanta, kuma a kullum yana kwana da tashi da damuwar yadda zai warware waɗannan matsaloli tare da fatan ɗaga Najeriyar ta fuskoki da dama a idon duniya. Shugaban ƙasar dai ya bayyana hakan ne a lokacin jawabin da yi wa mutanen ƙasa albarkacin cikar Najeriyar shekaru 63 da kafuwa a matakin samun 'yancin gashin kai daga turawan mulkin mallaka na Ingila, inda bayan jinjina wa 'yan mazan jiya da suka sadaukar da kawunan su domin ganin mun mori 'yancin da muke shakar iskarsa a yanzu, ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa ta dukufa wajen ganin ta warware dukkanin matsalolin da suka yi wa jama'a da baibayi da kuma kawo wa tattalin arzikin ƙasa na ƙasu, wanda wannan ne dalilin da ya sa gwamnatin ta bijiro da wasu tsare-tsare ga ma'aikata da sauran ɓangarori na mutanen ƙasa domin rage musu raɗaɗin rayuwa.
To the poor and the vulnerable. We are introducing a provisional wage award increment to enhance the federal minimum wage without causing undue inflation.
Shugaba Tinubu ya ce muna da ƙuduri na ƙara albashin ma'aikata na wucin gadi domin ganin an hau kan tsarin albashi madaidaici a mataki iri ɗaya ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin tarayya ta hanyar ƙara naira 25,000 ga kowa tsawon watanni 6 masu zuwa.
For the next 6 months, the average low-grade worker shall receive an additional 25,000 naira per month to ensure better grassroots development.
Ko ba komai a rage raɗaɗin hauhawar farashin kayayyaki da kuma bunƙasa ci gaba tun daga tushe.
We set up an infrastructure support fund for states to invest in critical states already received funds to provide relief packages against the impact of rising food and other prices, making the economy more robust by driving transport costs shall be key.
Mun ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin ganin mun bunƙasa fannin ayyukan raya ƙasa da nufin jihohi su samu damar haɓaka hanyoyin zuba jari. Hakanan jihohin tuni sun karɓi kuɗaɗe da muka ware domin rage wa talakawa raɗaɗi ta hanyar sayan kayayyakin abinci. A wannan yanayi muna da tsarin gyara harkokin sufuri daidai da yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa.
Natural gas, CNG bus.
Tsarin da muke ganin zai fi bunƙasa yanayinmu tunda ya fi arha ta kowace fuska. Wannan tsari shine amfani da sabon gas ɗin ababen hawa da ake kira CNG, wato compressed natural gas, wanda shine zai maye gurbin amfani da man fetur da ake yi a ababen hawanmu tunda yanzu fetur ya yi tsada.
These buses will operate at a fraction of current fuel prices, possibly affecting transport fare. The new CNG conversion scheme will start coming in very soon, as all hands are on deck to fast track
Wannan sabon tsarin amfani da gas ɗin ababen hawa na CNG zai zo gare ku nan kusa, kuma mun duƙufa domin tabbatar da ganin komai ya tafi a daidai.
sure lengthy procurement process.
Kaɗan kenan cikin jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga 'yan Najeriya a gabar da ƙasar take cika shekaru 63 da samun 'yanci daga Turawan Birtaniya. Sai dai kuma kamar yadda rahotanni suka nuna, wasu ɓangarori na mutanen ƙasar ba su ɗauki wannan rana da wani muhimmanci ba. Hasali ma yankin arewacin Najeriya wasunsu sun ɗauki ranar tamkar ta zama makoki bisa yadda a kullum suke rayuwar ƙasƙanci, kuma wai da sunan 'yan Najeriya ne ƙasar da ke ikirarin ta sami 'yanci. Mafi yawancin masu kokawa dai suna buga misali ne da halin da ake ciki na tsanani da tsadar rayuwa da kuma yadda matsalar tsaro ta yi wa yankin katutu, har ma wasu jihohin suka kasa yin rayuwa ko noma abinci cikin salama sakamakon yadda 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ke ta'azzara musu. Wasu yankunan ma tamkar su ne ke yin mulki irin na gwamnati, tunda dai sai sun ƙayyade haraji da jama'a za su biya kafin fita gonaki su noma abinci. Wasu lokutan kuma ga waɗanda suka ɗauki kasadar fita, to fa suna yi ne a a bakin rayuwarsu. Guda cikin matasa masu tsinkaye kan lamuran yau da kullum, Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, ya shigo cike da mamakin matasan da suke murnar samun 'yancin kan ƙasa a gabar da shugabannin ƙasar ba su kyautata rayuwarsu ba.
Wai ka ga ɗan talaka, yaron da ba su da kwanon masara a cikin gida, ba ku da garin tuwo, amma ka fito ka je ka sai riga ta wajen ₦5,000, a ina ka samo kuɗin? Oho, ku zo kuna murna wai cewar kun samu wani yanci. Ina yancin yake? Talaka ba shi da damar da za a iya ɗaukar nauyinsa a asibiti a duba shi. Ina yancin yake? Talakan ba shi da damar da zai iya biya wa ɗansa kuɗin makaranta. Ina yancin yake a Najeriya, Alhaji? Abin da zaka fito ka ci sai an zaɓa maka. Ina yanci yake a cikin wannan tafiyar da ake?
Amma kuma 'yanci nawa ka samu ta fuskoki daban-daban da demokuraɗiyyar ta baka dama?
Idan ka cire katin zaɓe, babu abin da ake wa talakan Najeriya kyauta a cikin wannan ƙasar.
Wannan maganganun da kake yi ba 'yancin ne baka dama ba kake magana kake.
Ba magana yanci ba ne. To Allah ya yaga min baki, za a hana ni magana ne? A irin wannan yanayin da aka zo aka jefa mu a fatara da talauci da rashin aikin yi da rashin tsaro da rashin ingantacciyar lafiya, ko da yanci ko babu yanci sai mun yi magana. Mahukunta, ku fito ku gyara ƙasar nan. Abubuwan da aka fito ake yi wa talakan Najeriya ba adalci ake yi masa ba.
Amma me kake so su yi mahukuntan su yi maka?
Alhaji, abin da nake so a fito a yi, lokacin da kuna yara kuna karatu kyauta kuke karatu, ba biyan kuɗi kuke ba. Amma an wayi gari makarantunmu babu gyara, asibiti babu gyara. Ba daidai ba ne ɗan Najeriya ya zo yana bara a taimaka masa da kuɗin magani.
Amma ba dambu ne in yayi yawa ba aka ce baya jin mai.
Babu wani dambu idan yayi yawa ya ji mai. Idan al'ummar Najeriya sun kai tiriliyan 100, Allah ya samar da abin da za a fito a kula da rayuwarsu. Saboda haka ai mana abin da ya dace.
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga kenan, garkuwan talakawan Najeriya. Kamar yadda aka sani, wannan yanayi na kai kuka ni tagumi shine jigon dalilai da suka janyo gamayyar ƙungiyoyin kwadago suka shirya tsunduma yajin aikin sai baba ta gani daga gobe Talata domin nuna fushinsu ga gwamnati kan yadda take yin shakulatin bangaro ga bukatun mutanen ƙasa, musamman ma dai ma'aikata. Sai dai kuma idan ba a manta ba, a jiya Lahadi ƙungiyoyin kwadagon sun yi ganawa ta musamman a fadar shugaban ƙasa, inda suka tattauna tare da cimma matsaya kan bukatun da suka mika da kuma irin tayin da gwamnati ta yi musu, wanda kuma bayan zaman aka jiyo shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila na cewa yana da kyakkyawan zaton kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, wato dai akwai kyakkyawan zaton ƙungiyoyin kwadagon za su janye wannan ƙuduri na shiga yajin aikin sai baba ta gani. To amma a nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC, Comrade Joe Ajaero, ya ce a yau ne ƙungiyoyin kwadagon za su koma teburin zama a kwamitin koli kenan domin tattaunawa da dukkanin shugabannin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki, kuma a nan ne za su bayyana matsayinsu ko sun gamsu da ta yin da gwamnati ta yi na ɗaukar wasu matakai domin sauƙaƙa rayuwa ga 'yan Najeriya ko akasin haka. Bayan kammala zaman ne kuma teburin kowane gauta ya nemi ƙarin bayani daga shugaban ƙungiyar kwadagon ta ƙasa NLC reshen jihar Kano, wato Comrade Kabiru Inuwa, wanda ya yi mana ƙarin haske.
A halin da ake ciki yanzu, a yau dai ƙungiyar ƙwadago ta yi taronta na koli. A wannan taro na koli, shugabanci na ƙasa wanda ya wakilci ƙungiyar ƙwadago zuwa gurin tattaunawa a jiya sun kawo irin tayi da gwamnatin tarayya ta yi da kuma abubuwan da su ma suka nema. Wayannan abubuwa an kalle su, an tsefe su, an yi kwaskwarima a kan abubuwan, an dankawa shugabancin ƙungiyar ƙwadago ya koma gurin gwamnatin tarayya domin tattaunawa. Idan tattaunawa da suka tafi da gyare-gyare da aka yi a cikin abubuwan da aka yi a gwamnatin tarayya ta amince, to ƙungiyar ƙwadago nan ba da wani a dogon lokaci ba za ta iya sanar da ta sa hannu na yarjejeniya tsakaninta da gwamnati.
Kwamarar Kabir Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Da alama girman matsalolin da suka yi wa ƙasar da baibayi suna da yawa, tunda har suka sanya shugabanni suka fara magantuwa kan cewa ba fa su ne suka karzo man ba, wai rataya aka ba su. Magana muke yi akan lafazin da mai ɗakin shugaban ƙasa Mrs. Remi Tinubu ta yi cewa mijinta fa ba mai siddabar ba ne, ballantana a yi tsammanin zai iya gyara matsalolin Najeriya a kiftawar ido da bismillah. Uwar gida Remi Tinubu ta bayyana hakan ne a lokacin wani taron addu'o'i da aka shirya wa ƙasa bayan cikarta shekaru 63 da samun 'yanci a wani coci da ke birnin Abuja, inda ta ƙara da cewa ba wai suna ɗora laifin halin da ake ciki akan gwamnatoci da suka gabata ba ne, amma dai mijinta ya karɓi ƙasar a cikin yanayin dameji bayan ta faɗa mawuyacin hali kan wasu tarin matsaloli da suka faru shekaru masu yawa da suka gabata. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta ƙara da cewa sun zo ne domin su gyara matsaloli, kuma mijinta yana yin aiki tukuru.
Tare da cikakken fatan cewa za a samu zaman lafiya a wannan ƙasa. A cewar ta, abubuwan alheri da za su faru gare mu ma tukuna ba a fara ganin komai ba, babu wani ƙalubale, matsala ko wahala da ba za mu iya maganin su ba, domin mijina yana da shiri a ƙasa na sabunta Najeriya da farfaɗo da tattalin arzikinta ta hanyar tattaunawa da masu zuba jari na ƙasashen waje. A don haka Najeriya za ta farfaɗo cikin kima da rayuwa managarciya ga dukkanin 'ya'yan cikinta, a cewar mai ɗakin shugaban ƙasa Remi Tinubu. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya shi kansa tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai, wato Femi Adesina, ya ce gabanin su bar mulki tsohon shugaban ƙasa Buhari ya nuna masa damuwa tare da nadama akan rashin ɗaukar wasu matakai har lokaci ya ƙure masa, wato dai da ya samu dama da wasu abubuwa ba haka suke ba. Wannan lafazi na Adesina ya samu warwara daga tsohon kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu, yana mai cewa babu fa wata nadama da tsohon shugaban ƙasar ya yi. Hasali ma ya taka muhimmiyar rawa a ɓangarori da suka shafi ayyukan raya ƙasa da kuma yi wa mutanen ƙasa hidima, wanda idan ba a gani an faɗa yanzu ba suna da kyakkyawan zaton nan gaba wasu za su yi musu wannan adalci. To amma domin yi wa Malam Garba Shehu ƙarin tambayoyi kan ɓangarorin da yake jin cewa tsohuwar gwamnatin Buharin ta yi rawar gani kuma bai kyauta a soke ta kan matsalolin da suka dabaibaye ƙasar a yanzu ba, shirin Kowane Gauta ya lalube shi ta wayar hannu, sai dai kuma ya ce ba zai yi magana ba, ya riga ya faɗi iya abin da zai faɗa a baya. Shin ciki da gaskiya wai wuƙa tana iya huda shi ne? Wasu dai na ganin cewa tun da ƙasar nan ta dawo kan tafarkin mulkin demokuraɗiyya ba a taɓa samun gwamnatin da ta kassara tattalin arziki tare da yi masa kisan mummuƙe irin gwamnatin tsohon shugaba Buhari ba. Da yawansu kuma suna buga misali da irin ƙasar gumin bashin da ta ciyo na tiriliyan masu yawan gaske daga Bankin Duniya da IMF, wanda ya ninka ya kuma ninka wanda jam'iyyar PDP ta ciyo a shekaru 16 da ta shafe tana mulki gabanin zuwan su kenan. Lamarin da ake gani a matsayin ƙashin bayan karyewar darajar naira da kuma jefa talakawa cikin tsananin tsadar rayuwa. Shin ko a yanzu za ta sauya zani game da riƙon da sabuwar gwamnati za ta yi wa tattalin arzikin? Lokaci shine zai fayyace komai. Amma kafin haka, kamar yadda aka sani, ana ta dambarwa tsakanin jagoran sabuwar gwamnatin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar akan batun samun ikon karɓo bayanan takardun karatun shi shugaba Tinubu a jami'ar jihar Chicago ta Amurka. Biyo bayan hukuncin da mai shari'a Nancy Maldonado ta kotun gundumar arewacin Illinois ta yanke cewa a gaggauta bawa Atiku waɗancan bayanai duk da buƙatar shugaba Tinubu da ke neman a hana Atikun bayanan karatun nasa na jami'ar Chicago. Yanzu ana iya cewa ta sauya zani, tunda dai wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa sun nuna cewa lauyoyin Atiku da suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli suna cike da murna kan samun wannan nasara, har ma suna ganin tamkar matakin farko ne na tabbatuwar nasara a gare su, domin hujjojin da za su tabbatar da da'awar Atikun ta cewa lallai Tinubun ya yi kitso da kwarkwata ko kuma dai ɓoye wasu bayanai dangane da sha'anin karatunsa laifi ne mai girma da zai iya janyo masa salwantar wannan kujera da yake kai ta shugabancin Najeriya. Abin jira a gani shine irin tasirin da takardun ko bayanan karatun Tinubun za su yi a cikin wannan shari'a da shi Atikun ya ɗaukaka zuwa kotun koli. Kafin haka kuwa, yanzu za mu dawo dabdalar mu akan sauran batutuwan siyasa, su ma dai masu alaƙa da zancen shari'a ko ƙararrakin zaɓe. Da yammacin Litinin ɗin nan ne dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Nasarawa ta sauke zababben gwamna Abdullahi Sule tare da tabbatar da nasara ga ɗan takarar PDP David Ombugadu. Sakamakon matsalolin ƙuri'u da yadda kotun ta yi taza da tsifa kan alƙalaman da hukumar INEC ta bayyana cewar kowane ɗan takara ya samu a wancan zaɓe. Irin wannan yanayi dai yana da kamanceceniya da abin da ya faru a jihar Kano, wanda bayan samun wani hukunci a jihar Kaduna duka dai suke zama misalai kan haske da kowane ɓangare ke samu dangane da abin da suke tsammanin zai faru idan an je kotun ɗaukaka ƙara har zuwa kotun koli. Kafin wannan gaba dai, a nan kanan kamar yadda aka sani, duka ɓangarorin Kwankwasiyyar NNPP da Gandujiyar APC suna da kyakkyawan zato kan abin da zai biyo baya, shi yasa ma kowa yake sha'aninsa. Ko da a kwanakin nan akwai wata ƙungiya mai suna Gawuna Haskem ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo, haɗin gwiwa da gamayyar 'yan kasuwar kwari da masu harkar filaye irin su Mansur Haruna Ɗandago, da suka kai wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna ziyara a gidansa da ke Abuja domin taya shi murna kan nasarar da ya samu a kotu. Har ma a lokacin ziyarar shi Dr. Gawuna ke cewa aiki bai ƙare ba, domin dole sai an jajirce da ci gaba da addu'o'i har zuwa gabar da za a shiga gidan gwamnati a fara mulki.
Addu'o'in nan duk da kuke yi yanzu ne ma za mu ƙara har lokacin da za mu kai ga mun je mun zauna akan wannan kujera ne. Lokacin za mu sake ɗorawa sabo fil, saboda maganar gamawa lafiya shine babban al'amari ga wanda ya taɓa yin mulki ya sani. Wanda bai sani ba watakila in ana cewa Allah ya saka gama lafiya baya ganewa. Sai wanda ya taɓa yin mulki ya sauka zai gane wannan addu'ar tana da mahimmanci sosai. Allah ya sa mu yi fiye da tunanin da mutane suke mana na kyakkyawan zato da ake da shi. Allah ya sa mu haura wannan zaton da ake yi, mu yi abu wanda yake na gari, wanda al'umma duka za su amfana, wanda al'umma za su ji daɗi. Allah ya yaukaka arzikin jihar Kano. Kasuwanci shine ɗaya daga cikin manyan jigo na al'amari na jihar Kano da noma. Allah ya yaukaka wayannan al'amura ya sa mu yi fice.
Dakta Nasiru Yusuf Gawuna kenan wanda kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan Kano ta ce shine halastaccen gwamna da ya lashe zaɓe. Sai dai kuma mabiya Kwankwasiya musamman mazauna ƙasashen waje irin su Honorable Aminu Mamman Yaro, wato jagoran 'yan Kwankwasiya a Dubai, ya ce su fa babu abin da za a faɗa su gamsu cewa ba Abba ne halastaccen gwamnan jihar Kano ba.
Gwamnan mai kira cewa zauna lafiya, mutane su yi haƙuri, in Allah da mandate mu ba wanda ya sace shi, mulki yana wurin Allah, Allah ne ya ba mu kuma Allah ne zai tabbatar da mu a Court of Appeal da kuma Supreme Court. Kowa ya sani, kowa zai iya zuwa ya duba Electoral Act section 63 ya faɗa cewa dukkanin wata ballot paper, ko da stampi ko babu stampi, ko da signing ko da date ko babu date, in dai agent na INEC na wannan polling unit ya yi tabbatar da cewa wannan halastacciyar ballot paper ce aka dangwala zaɓe akan ta, to wannan ƙuri'a ta zama halastacciya. Cire wannan ƙuri'a kamar mu 'yan jihar Kano an zo an muna karfa karfa ne, an zo an ƙwace mana mandate ɗinmu ne, mutum ya zo ya kaɗa ƙuri'arsa ga wanda ya zaɓa, an zo an cire ta wacce halastacciya ce. Amma dai still mutane a ci gaba da addu'a. Alhamdulillah mu dai muna da confidence cewa Allah da a kotun gaba har zuwa Supreme Court za mu yi nasarar da yadda Allah. Kowa ya san cewa mu 'yan Kwankwasiya ba mutane ne masu san tashin hankali ba, saboda mu mutane masu san tashin hankali ne. Daga ranar da wannan tribunal ta yanke wannan hukunci za ga an yi tashin hankali a jihar Kano kamar yadda wasu suke tunanin zai faru. Mu mutane ne masu biyayya, masu bin maganar na gaban mu, kuma in Allah ya yarda mu ci gaba da addu'a. Abba shine gwamnan jihar Kano da kana zuwa shekara 8 mai zuwa da yarda Allah.
Jagoran 'yan Kwankwasiya na birnin Dubai kenan Aminu Mamman Yaro. To amma me mabiya Gandujiya ke faɗe akan alaƙar siyasa da salon jagoranci tsakanin gidan Kwankwaso da Shekarau da kuma Ganduje? Sale Kalakawo ya shigo da ɗan tsokaci.
Domin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi yunkurin takara ta sanata Kano ta Arewa, amma da yake yana da mafaɗa, yana da wanda za su iya gaya masa su ji, suka gaya masa ya haƙura ya bar wa mai girma Barau Jibrin. Yau Barau Jibrin shine Deputy Senate President. Malam Ibrahim Shekarau ya yi yunkurin yin takarar sanata, aka yi masa magana, ya haƙura ibari ya zo i taimakawa Atiku. Mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a zaton da muke yi, ya yi yunkurin zai yi takara, aka ce izo iwa Obi mataimakin shugaban ƙasa, da yake shi wanda ba a iya gaya mar ne, ba shi da mashawarta, sai dai shi ya faɗa, ba wanda ya isa ya gaya masa, ya ƙi yadda. Yau da shi da Obin suka zo suka yi bawan bakanin. Akwai bambanci tsakanin mai girma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma tsohon gwamna Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Yau saboda wannan rashin mafaɗin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake da shi a siyasance, yau an karɓi kujerar sirikinsa a Tarauni saboda rashin inganci. Kujerar constituency ɗinsa inda ya fito, mahaifarsa ta Madobi, an karɓe an dawo da mai girma Musa Ilyasu Kwankwaso. Ƙaruwar lahi kujerar da duk ike ado da ita ta zama abin alfaharinsa wurin ƙololuwar tunƙaho da yake da ita, ita ce kujerar gwamna. Yau kujerar ta dawo hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abin ya bayi ne na iya mu'amala da sanin ya kamata da ganin girman na gaba wanda suka fi shi da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake da shi.
Honorable Sale Kalakawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano. Koma dai me ke ciki akwai a wajen hadiman gwamnatin NNPP din, duk sirrin ƙarƙashin ƙasa da kusoshin jam'iyyar APC ke binnewa a buɗe yake, kuma gaskiya za ta yi halinta kan ƙulle-ƙullen da suke yi na farfaganda duk da sun san cewa ba su ci zaɓe ba, kamar yadda Honorable Bashir Sanata ke shaidawa duniya.
Mun samu labarin mitin da NAPC suka yi cewar sun san ba su ci zaɓe ba, suke gaya wa kansu da kansu gaskiya, kuma sun san cewar kotu da hankalinta ba makakkiya ba ce, don haka ba za ta ba su abin da ba su da shi ko ba su same shi ba. Amma suna maganar ne su rinka damun gwamnati da adawa, ɗauke hankalin gwamnati daga yin ayyukan alkhairi da talakawa muka zaɓe ta don kyautata zato da tsammanin za ta yi mana, kamar yadda kuma kwalliya take biyan kuɗin sabulu. Amma an suka ɗauke hankalin gwamnati, to shi kenan sai a shekara 2 ba a yi komai ba. Shekara ta ƙarshe shekara ce ta siyasa, sai mu zama da mu da su duk san makal. Sun shekara 8 ba su yi komai ba, mu ma mun shekara 4 ba mu yi komai ba. To muna so mu Mu gaya muku, gwamnan mu tsayayye ne, Excellency Abba Kabir Yusuf, wanda duk wani propaganda ku da duk wani cakulkuli da za ku yi mai da harkar shari'a, nan abun ba zai tasiri ba, domin kullum aikin jama'ar Kano yake kamar yadda aka zaɓe shi, kuma sannan naɗe-naɗen mukamai yake masu muhimmanci waɗanda su ne abokanan tafiyar da gwamnati a wannan karan.
Can labari da kake cewa kun samu, ina kuka same shi?
Ai duk abin da suka yi sai mun samu labari, domin babu APC, tafiya ce ta mabukata wanda kawai ra'ayi ya haɗa na me za a samu ko me ake yi. Ba yadda muka turmushe su a zaɓe, haka sai mun bi su ƙasa, amma ba za mu tattake su ba tunda abokanan siyasar mu.
Honorable Bashir Sanata kenan, mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. Duka dai a fagen shari'ar, nan gaba kaɗan za mu ji yadda ta kaya a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa, inda wasu suka faɗi wasu kuma suke murnar nasara. Amma kafin haka bari mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Babawo Kazaure, wanda yake jinjinawa gwamnan sa Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi a bisa yadda ya ce yana yi wa jama'a ayyukan alheri.
Wannan mutumin mutum ne mai son ci gaban talakawa. Ni dai a gwamnan da na yi talla ba zan da na sani ba, ba a je ko ina ba. Kaga mai girma gwamna na ya rage tallafin taki, mai girma gwamna na ya koyar da matasa, an koya musu yadda za su samu abin da za su ci, abin da bature yake kira small scale. Mai girma gwamna ya yaye talakawa babu iyaka. Mai girma gwamna ya ce kuma duk wani ɗalibi da yake jihar Jigawa, kowace makaranta yake a Najeriya da duniya baki ɗaya, kowace institution, ya biya masa kuɗin makaranta. Mai girma gwamna na ya ce kowace local government a ɗauki mutum 5,000 5,000 a ba su 10,000 10,000, daɗi kan daɗi.
Wannan lissafi da kake ta yi, ina waɗancan biliyoyin kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta baya wa jihohi domin a rage musu raɗaɗi? A cikin su ne da yake ta wannan abu?
Ai dama ai ba kuɗinsa ba ne, na gaya ma mai gaskiya ne. Me yasa gwamnonin baya duk ba su yi haka ba? Shi yasa na ce ba zan da na sani ba. Malam Umar a kuɗinsa ma taimakawa talakawan jihar Jigawa yake.
Matashi Babawo Kazaure, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Duka dai a Kazauren, shi ma ɗan majalisar jihar Honorable Inuwa Idris Gada ya ɗauki nauyin bayar da tallafin awaki da kuma tallafin karatu ga ɗaliban yankinsa, tare da bayar da jarin ƙananan sana'o'i ga mutane 185. Har ma a lokacin taron bayar da wannan tagomashi, Honorable ke fayyace dalilai da suka sanya shi kai wannan ɗauki ga jama'arsa.
A wannan rana ta 24 ga watan tara ke cika kwana 100 da rantsar da ni a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kazaure a zauren majalisar dokoki na jihar Jigawa. Ayyuka na kwana 100 na san yawancin sun ga abubuwan da muka yi a cikin ɗan abin da muka raba. Bayan wannan, a wannan kwana 100 na ce zan zo zan yi wani abu ga iyayenmu mata da iyayenmu dattawa da kuma ɗan uwana matasa da kuma masu yin karatu, mutum biyu biyu da mutum biyar biyar matasa da kuma mutum biyar biyar dattawa da kuma iyayen mata mutum biyar biyar kowace maza ba. A ƙaramar hukumar Kazaure akwai mutum 187 wanda su amfana da wannan abu. Farawa muka yi wannan a kwana 100 kenan. Bayan ayyukan da kuka gani wanda muka gabatar na kusan naira miliyan 2 a wannan kwana 100. Iyayen mata, bayan an baku awaki, na ba da damar a ba kowace mace kuɗin mota wadda ta ɗauki akwai tafi gida.
Honorable Inuwa Idris Gada kenan, wakilin Kazaure a Majalisar Dokokin Jihar Jigawa. A yayin da wasu 'yan majalisar suke saukewa jama'ar su kaɓakin arziki, su kuwa wasu wakilan a Kano waƙiyar su ce ta siyasa ta sauka. Biyo bayan shari'ar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, bari mu fara da kalaman shugaban ƙaramar hukumar Madobi kuma tsohon ɗan takarar majalisar dokokin jiha a jam'iyyar APC, wato Honorable Muhammad Lawan Yahaya, wanda muka jiyo shi bayan hukuncin da kotu ta yi na korar ƙarar da ya shigar yana ƙalubalantar abokin takararsa na jam'iyyar NNPP.
Mun shiga zaɓe kuma an yi zaɓe, an ayyana wanda muka takara da shi cewa ya samu nasara, kuma sakamakon mu gamsar da aka ce ya samu ba, muka kai ƙara, muka je kotu, kuma cikin ikon Allah mun gabatar da shaidu da hujjojin mu a kotu. Yau cikin Allah kotu ta yanke hukunci, ta ce bata gamsu da yadda aka shigar da ƙara ba, ta kori ƙara.
Kana ganin da akwai wasu ƙarin hujjoji da ya kamata a ce kun shigar da su misali?
Dama ita kotu ai bata ce hujjojin mu ba mu da hujja ba. Kotu ta gamsu da hujjojin da muka bayar, kawai dai wajen shigar da ƙara ne ba a shigar da ita akan ka'ida ba, sannan kuma shaidu ba su tsaya kamar yadda ya kamata ba, tunda wani lokacin shi shaida a wanda bai saba zuwa kotu ba, in je gaban alkali ko gaban lauya sai ga ya firgita, so sun kasa samun ƙarfin gwiwa su yi bayanan da ya kamata. Amma dai na san Allah da kamar da muke ta magana da lauyoyinmu, mun gamsu cewa hujjojin da muka bayar a kotu ingantattun hujjoji ne, kuma za mu yi amfani da su a gaba domin samun nasara.
Honorable Muhammad Lawan Yahaya a ƙaramar hukumar Madobi. A yayin da yake koken faɗuwa, shi kuwa Honorable Sale Ahmad Marke, wakilin Dawakin Tofa a Majalisar Dokokin Kano, murnar nasara yake yi bayan samun hukuncin kotu da ya daidai da muradinsa.
Wannan nasara da Ubangiji Allah ya bamu, ya bamu ba dan ƙarfinmu ba, ba dan mu fi kowa hanya ba, ya zama wajibi mai masa godiya. Amma Madina da iyalaina da kuma dukkan magoya bayana, miƙa godiya ta ta musamman ga shugaba nagartaccen leader, shine shugaban jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje gandun aiki, ina ka fito aiki, ina za ka aiki, ya ciri tuta, kayi taka, kayi ta mai ƙaramin ƙarfi, ya yi taka rawa fiye da duk ake tunani. Tun daga harkar takarar mu har kawowa yanzu, mu ne masa godiya ƙwarai da aniya. Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka shi gaba. Kuma ko ba komai ya nuna ya fi ƙarfin yaro, tasa ba irin tasu bace. Mutum ne mai kyakkyawan mu'amala da mutane, yasa kullum Allah yake duban zuciyarsa. Irin da yanda aka yi a ga bayansa, yau gashi Ubangiji Allah ya taimake shi, a ga bayansa ba, shi kuma ya ga bayan duk mai son ya ga bayansa.
Honorable Sale Ahmad Marke kenan, wakilin Dawakin Tofa a Majalisar Dokokin Jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.